Bismillahirrahmanirrahim. A ruwan sama ƙaddara ta same ni. Babi na 14. Sai dai abinka da babba. Haka ta yi ƙoƙarin ɓoye abin da ke kan fuskarta da zuciyarta. Ta yi ta murna har da jera addu'o'i da fatan alkhairi. Ta ce kuma insha Allah za ta sanar da mahaifinsu, har ƙaninsa zai gayyato kuma za a yi musu girki, Allah ya kawo su lafiya. Amin Hajiya, na gode sosai, har ban san da bakin da zan muku godiya ba. Allah ya ƙara rufa muku asiri, na gode sosai. Ai an zama ɗaya. Adda ai kallon 'yata nake mata. Allah ya kai mu goben. Cikin farin ciki suka yi sallama da murnar ta ta koma gida. Hajiya Ikilima duk ta shiga tashin hankali mara misaltuwa. Banda addu'ar Allah ya ma ɗanta zaɓin mafi alkhairi babu abin da take yi. Gaskiya ba don tana jin nauyi ba kuma kar a ce ta so zuciyarta, da ta sanar musu da abin da ke ranta. Sai dai duk abin da Allah ya babu wanda ya isa ya canza, idan matarsa ce zai aure ta. Washegari tun wajen ƙarfe 8 suka kama hanya, mahaifin Ammi, Abba da Yaya Abdulkarim. Abdulmajid da ya ga kamar ba za a je da shi ba har da ce ma Abba, shi babu shi ne? Cikin mamaki Abba ya ce ai babu wanda ya san gidan dole a je da shi, saurin me yake yi? Ba ƙaramin kunya Abdulmajid ya ji ba, banda Abdulkarim da yake ta faman masa dariya. Suna kama hanya ya ma Adda text ɗin sun taso ya tura mata, Allah ya kawo ku lafiya. Abin da ta tura masa kenan ta ma kashe wayarta gaba ɗaya. Ɓangaren Hajiya Ikilima kam sai son barka, babu abin da ba su yi ba. Abinci kala biyu suka tuƙa, tuwon semovita miyar ɗanyen kuɓewa, sai shinkafa da miya, ga kuma zoɓo da drinks ɗin kwalba. Wajen ƙarfe 1 suka iso, har ƙofar gidan, da jagorancin Abdulmajid. Bakin nan ya ƙi ruhuwa sai murmushi yake yi. Abdulmajid ne ya fara shiga, Adda kaɗai ya tarar tana zaune a tsakar gida. Da sallama ya shiga, ji ta yi zuciyarta ya buga. Ta yi saurin miƙewa za ta gudu ɗaki. Da sauri ya ƙaraso ya riƙo hannunta. Ai ko kamar za ta faɗi ya yi saurin taro ta ta faɗa ƙirjinsa. Da sauri ta fara ƙoƙarin miƙewa amma sai ya sake ƙanƙame ta. Bai ce mata komai ba. Sun kusa minti 2 a haka tana ƙoƙarin ƙwace kanta amma ta kasa. Cikin muryar da ya nuna kuka take son yi ta ce, "Please uncle, ka sake ni, wallahi ba na so." Shi ma kwaikwayonta ya yi ya ce, "Ni ma ba na so. Yanzu idan kina so na sake ki, ki ce min I love you." Ai ko da sauri ta ɗago suka haɗa ido. Jin wani abu ta yi tun daga zuciyarta. Ta yi saurin sauke kanta ƙasa. Sake matse ta yi har tana jin bugun zuciyarsa. Cikin kuka ta ce, "I love you." "Sai kin sake faɗa zan sake ki." "I love you." Tana faɗa ta sake fashewa da kuka. "Ok, ina su Inna?" "Suna gidan su Uncle Amir, a nan za ku same su." Sake ta yi aiko kamar mai jira da gudu ta shige ɗakinsu har da kulle ƙofa. Ta faɗa gadonsu ta ci gaba da kukanta. Murmushi ya yi yana kallon ta har ta shige. Sajensa ya shafa, ya fice. Ai ko karo suka ci da Abdulkarim. "Kai don ubanka me kake yi gidan mutane ka bar mu a mota?" Kame-kame ya fara yi. Can cikin ƙarfin hali ya ce suna can gidan babu nisa. Direct ɗin gidan suka shiga, nan aka yi musu tarba ta mutunci da girmamawa, don kwatance kan kwatance ashe mahaifin Amir ɗin ma ya san su, kafin zama ya kawo su Jos. Sun yi zama da bai fi shekara ɗaya ba, kuma unguwa ɗaya suka zauna. Ai ko nan hira ta kaure, nan shi ma mahaifin Abdulmajid yake sanar masa da ai shi ma bai daɗe ba suka koma Abuja. Nan baban Amina ya ba da sadakin Adda 250,000, kuma suka riƙo da tsayar musu da rana, nan aka tsayar da rana nan da wata 2. Allah ya kai mu ya sanya alkhairi. Suna fita Abdulmajid ya kama hanyar shiga gidan, ko zai ga Adda, don ya san Innan ya baro ta a gidan su Amir. Ai ko cikin sa'a ta ɗaga labule tana hango shi ta yi saurin miƙewa, ta sa sakata. Bugun duniya ta ƙi buɗewa. Haka ya haƙura ya ajiye mata bunch ɗin dubu ɗai-ɗaya guda biyu ya fita, amma bai ji daɗin yadda ta ƙi buɗe ƙofar ba.
Hamza ne ya zo gidan. Cikin sa'a kuwa Inna ba ta nan, sun fita cefane da Jiddatul Kairi. Hakan ba ƙaramin sake tsorata Adda ya yi ba. Kuka yake yi yana magana cikin mayuwacin hali. "Adda, ki duba girman Allah, ba don ni ba, me na yi miki kika tsane ni haka ne? Na san na miki abin da har abada ba za ki manta da ni ba. Amma ki bani dama zan gyara ɓarnar da na yi. Adda, ki duba albarkacin yarinyar da take tsakaninmu na aure. Ki more ni, 'yar ta taso cikin gata. Ba ki gudun gori ma yarinyar nan wata rana? Tsanar da kika min Adda ya yi yawa. Na san ni mai laifi ne a gare ki, amma ki duba wannan yarinyar ki rufa mata asiri.
Ta taso cikin gata da kulawar iyayenta. Ki ma girman Allah ki yafe min, ki bani opportunity na samar miki farin ciki da na ɗauke daga rayuwarki. Na san komai zan miki ba za ki taɓa ganin farina ba, amma don Allah ba don ni ba ina roƙonki da ki yi haƙuri. Amma ina so ki sani cewa wallahi wallahi abin da na yi miki ba halina ba ne, sharrin shaiɗan ne da kuma ƙaddarar da Allah ya yi hakan sai ta faru. Na sani za ki ce ni mai son kaina ne, amma ina so ki gane, wallahi ni ba mazinaci ba ne, haka Allah ya tsara a tsakaninmu. Tun da ya fara magana kallonsa kawai take yi. Abin da ya daɗe yana mata ciwo a zuciya, wanda har rana mai kama da yau bai warke ba, yake sosa mata. Kuka take yi sosai mai ratsa zuciya. Cikin kuka ta fara yi masa magana. Wallahi wallahi ko babu maza a duniya babu abin da zan yi da kai har abada, bana ƙaunar ka, kuma bana ƙaunar duk wani abu da na san ya shafe ka, ko da zan mutu babu aure. Kuma ka sani, gaishe ka da kaga ina yi albarkacin Inna kake ci. Yarinya kuma da kake magana, wallahi ko yanzu ka ɗauki 'yarka ku tafi, bana son ka, bana son Jiddatul Kairi, kuma ba zan so ku ba, daga kai har ita. Ko kai ne autan maza babu abin da zan yi da kai. Ashe har kana da idon da zaka kalle ni ka ce ni Firdausi na aure ka? To kar ma ka sake wannan tunanin, babu ni babu kai. Kuma bari na faɗa maka abin da baka sani ba, ba don Inna ba wallahi ba zan haifi wannan yarinyar ba, kuma ka ƙaddara ko da na haife ta wallahi da tuni na daɗe ta daɗe a tanda. Sai dai ku haɗu a lahira, inda za ka mata bayanin da ya dace, a inda ni ma za a ƙwata min 'yancina na zaluncin da ka yi mini. Saboda haka ina so ka san darajar Inna kake ci a gurina, ba na kowa ba. Tunda ta fara magana kallonta yake yi da rinannun idanuwansa da suka yi ja, don kukan da yake yi. Adda, yanzu kina ganin idan kika yi haka kin yi adalci wa wannan yarinyar? Duk yanda za ka yi haka Allah ya yi. Za ta fito kuma komai yaya za ki yi ke kika haife ta, 'yarki ce, jininki ce. Idan kin wulaƙanta ta ni da ita kina ganin wata rana ba zai dame ki ba ne ba? Na san yanzu ƙuruciya na damun ki. Ko mai zan ce za ki ga kaina nake so. Amma ki duba girman Allah ki yi haƙuri, ba zan daina roƙon ki ba. Na ki yi haƙuri ki duba wannan yarinyar da halin da za ta shiga. Ita da mahaifinta mu raini yarinyar mu. Don Allah Adda ki aure ni. Wallahi wallahi ina son ki. Ko kin san tun ranar da abin nan ya faru nake neman inda zan gan ki? Na lura da ke na baki kulawa. Ko kin san tun da na ga ranar ne ban kwana da kwanciyar hankali? Mai yasa yanzu da nake ganin kamar abu ya zo ƙarshe kike so ki sa ni cikin damuwar da ya fi na da? Ki duba girman Allah ki yi haƙuri. Ba zan fasa baki haƙuri ba. Hannu ta ɗaga masa da nuna alamar ya isa haka. Na faɗa maka ka riƙe haƙurinka, ba na son ka, na tsane ka. Haƙurinka ba zai yi tasiri ba idan ka dangana da abin da ka min. Ka raba ni da farin ciki a rayuwata, kuma har yanzu ba za ka daina bibiyata ba. Don Allah na roƙe ka ka rabu da ni. Ba ni ba kai har abada. Tana faɗin haka ta juya za ta bar gun. Ai kuwa cikin hanzari ya riƙo hannunta da ya sa ta jin wani abu na mata yawo a duk ilahirin jikinta. Banda abin da ya faru tsakaninsu babu abin da take tunawa. Ƙoƙarin ƙwace hannunta take amma ta kasa. Malam, da Allah ka sake ni, kar ka sake gigin riƙe ni. Hannunka ma ƙyama yake bani. Wallahi wallahi tun da na roƙe ki na yi miki magiya, amma duk baki gani ba. Na rantse miki da Allah Adda sai na raba ki da Jiddatul Kairi. Tunda baki so na ba zan bar ki da jini na ba. Idan dai ni ne ubanta ki sa a ranki na ɗauki 'yata. Ba za ki san zafinta ba sai nan gaba. Ita kanta ba za ta so a ce ta hakan aka haife ta ba. Haka ni ma kina nufin idan na kalli Jiddatul Kairi ba na jin santa da tausayinta a raina ne? To ina ga kamar hakan ya fi min ciwo a kanki. Dan ni ma ba zan so a ce na haifi yarinya ba ta hanyar aure ba. Ashe har kana da bakin da za ka ce 'yarka ce? Lallai kam, ai ga ka ga ta. Yanzu ma kar ka tafi, sai ka ɗauke ta. Tana faɗin haka ta fara ƙoƙarin fisge hannunta, amma ta kasa, saboda riƙon da ya yi mata. Dalla ka sake ni, ko ba ka ji ne? Yayi kamar bai ji mai ta ce ba. Ai ko bai ankara ba sai ji yayi ta wanke sa da mari zafafa guda biyu da ɗayan hannunta. Cikin firgici da jin kalamanta sun masa girma, yana mata kallon yarinya ashe ta san irin waɗannan manyan maganganun. Fisge hannunta ta yi ta juya da gudu ta shiga ɗaki ta kullo ƙofa. Kuncinsa ya riƙe kamar wani yaro, ya bi ta da kallo, har ta rufe ƙofa. Kallonta yake yi sororo, don maganganun da ta yi masa ji yake yi kamar an caka masa allura a zuciya, ga kansa kamar an ɗaura wani abu.
Tana shiga ɗaki ta kwanta a ƙaramin gadonta da Uncle ya mata. Ta ci gaba da rera kukanta kamar dama jira take. Ya kai kusan minti 5 a gurin yana tsaye kamar an dasa sa, kafin ya yi ƙarfin halin jan ƙafarsa ya fita daga gidan. Haka Inna ta dawo daga cefane ta same ta tana kuka, sai dai babu tambayar da bata yi mata ba, ta ce babu komai kanta ke ciwo, don ta san idan har ta sake Inna ta san me ta yi za ta yi mata babu daɗi. To Allah ya baki lafiya, maza tashi ki min gyaran kuɓewa, don ta riga ta san ƙarya take faɗi. Bayan kwana 2, zaune yake a ofis ɗinsa, sai dai kana gani ka san yana cikin damuwa, don kallo ɗaya za ka masa ka san baya cikin hayyacinsa, gaba ɗaya ya tafi duniyar tunani. Hakan ne ya sa bai ma ji shigowarta ba. Sallama take amma shiru. Hakan ya ba ta damar ƙarasawa har kujerar da yake zaune, iskar bakinta ta hura masa da ya sa saurin firgita. Ba ƙaramin mamaki ya yi ba, ganin Fauziya. Haɗa rai ya yi kamar bai taɓa dariya ba. Cikin ɓacin rai ya ce, "Ke ba ki da hankali ne, me ya kawo ki ofis ɗina? Wa ma ya ba ki damar shigo min babu wani excuse?" Cikin kisisina da yanga ta fara magana, "Ka manta sun san ni ƙawar matarka ne, kuma sun san muna tare?" Bata ƙarasa magana ba ya daka mata wani uwar tsawa, "Get out of my office now." Ka yi haƙuri, ka mayar da wuƙan, sulhu nake nema. Dama haƙuri na zo baka, don Allah ka yi haƙuri ka mayar da matarka. Ko da dai dama halinta babu shawarar da bana bata na hakan bai dace ba, amma ta nuna ita hakan ya fi mata. Shi ya sa ni kuma na ɗan ja baya da ita. Yaushe rabon da ka gan ni gidanka? Saboda halinmu bai zo ɗaya ba. Ni ba na son cin amana a rayuwata. Tunda ta fara magana kallonta kawai yake yi. Hijab ne har ƙasa har da niƙaf ta sa, shiga na mutunci ta yi. Banda mamaki babu abin da ta bashi. Lallai wannan ta raina ma kanta hankali. Ko bata san ya san ita ce silar lalacewar Shema'u ba ne. Kallon da yake mata ne ya sa ta dakatawa. Ita ma kallonsa take yi. Murmushi ya mata mai kama da na baƙin ciki. Kin ga, faɗa min abin da ya kawo ki. Kai ta kaɗa masa alamun a'a. Ta ci gaba da magana. Ka san babbar damuwar na 'yar da kake kira da jininka to ba jininka ba ce ba. Sai yanzu ta sosa inda ke masa ciwo. Cikin matuƙar jin ɓacin rai ya ce, kar ki yarda ki sa Jannat a duk maganar da za ki yi. Ko 'yata ce ko ba 'yata ba ce ba babu ruwanki da wannan. Kuma kar ki sake sheganta min yarinya. Fitar min a ofis. Kar ki sake furta wata kalma a nan. Zan sa a fita da ke daga ofis ɗin nan. Gwara ki fita tun kafin na sa a fita da ke. Kuma ina yi miki gargaɗin kar ki ƙara ko a hanya kika gan ni kar ki ƙara nuna kin san ni. Ganin yadda har jijiyoyin kansa ke tashi ya sa ta tsorata, don ta san Hamza idan ya ce eh to yana nufin haka ɗin ne. Jiki babu ƙwari haka ta ja ƙafarta ta yi waje da tunani kala-kala. Gaskiya ba za ta iya da tozartar Hamza ba, ta haƙura. Tunda dai dukansu sun rasa ai shi kenan. Ya kai kusan minti 30 yana tunane-tunane a kan Jannat. Har ga Allah yana tausayin 'ya'yansa duka biyu. Ko da yana ganin babu wani abu nashi a jikin Jannat, hakan ba zai hana shi riƙe ta ba. Kuma shi ya riga ya karɓe ta a matsayin 'yarsa, don haka babu wanda ya isa ya raba sa da 'yarsa. Dukansu su biyun yana son abinsa, bare Jiddatul Khairi da yake jin ta a ransa. Tasa ƙaddarar kenan kuma ya karɓe ta da hannu biyu-biyu. Sallamar wasu tsofaffi su biyu ne ya dawo da shi daga tunanin da yake yi. Sannu yaro, don Allah kai ne Alhaji Hamza? Da mamaki yake kallon su. I ni ne, ku zauna bismillah. Yauwa ɗan nan mun gode. Za ka yi mamakin ganin mu ko? Maganar yaron da ka sa aka rufe ne muka zo neman alfarma, don Allah ka yi haƙuri ka sake shi. Ni da na ce duk hukuncin da ka yanke daidai ne, tunda bai duba halin da muke ciki ba. Ga rashin uba, makarantar ma biya masa ake yi. Ya je ya haɗa kansa da yaran masu kuɗi. Yanzu wa gari ya waya. Wallahi ba don albarkacin ƙanwata Hajiya Balki ba wallahi na yi alƙawarin ba zan taɓa tako ƙafata ba, don ya kunyata ni. Iskanci har da matan aure, kullum nasiha da faɗa nake masa, amma ba ya ji. Yanzu ga shi ya bar mana tabo a zuri'a. Tana kaiwa nan ta fashe da kuka mai ratsa zuciya. Kallonta kawai Hamza ke yi, don kallo ɗaya za ka yi musu ka san dattijon arziki ne. Baba don Allah ka yi haƙuri, ka daina kuka. Wallahi raina ne ya ɓaci lokacin na yanke ɗanyen hukunci. Amma insha Allah anjima za ku gan sa. Na gode ɗan nan, Allah ya yi maka albarka. Ashe har yanzu akwai na Allah.